A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'annan ƙananan yare da kuke gani, a wani bawan Allah ne ya kira su domin su mai aiki, wanda ya rarrashe su. Bayan sun shiga cikin gida, sai ya rufe gida, ya kama su, ya ɗaɗɗaure su, ya ba su kashi tare da ji masu, kamar yadda kuke gani. Kai, jiyo kanka ma mai kallo, tsaya can, jiyo kanka, jiyo ne kanka. Kamar yadda kuke gani, wannan duk duka ne. Shi ma wannan, ina aka dake ka? A wannan dai shi na tsakiyan ka, gashi nan ga hannuwan shi do an jijji mai da kan shi. Ina wurin yake da wurin kanka? A shi ma dai ga yanan da sauransu. Kai ma tashi, tashi mu gani. A kun gani, duk ya biya jijji musu da zuma cewa wai yana zargin suna ɗaukan mai ƙara. Ku zauna. A wanda kai tsaye a yanzu aka garzayo da su a ofishinmu na Human Rights, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, domin mu bi mu tabbatar da an yi ma waɗannan yaran adalci. A ga ma kaɗan daga jawabin cikin yaran. A mi a cikakken sunanka? Shekaranka nawa? A me ya faru da kai?
Wani ne ya ji mana.
Daga muryanka.
Wani ne ya ji mana.
Me yasa ya ji ma?
Haka kawai ya ce wai mun ɗaukan mai ƙarahuna, ya samu cikin gida ya kulle yana bugu.
Yana bugun ku?
Eh.
Sai har ya kai ga ya ji ma kai haka?
Eh.
A lokacin da ya kira ku, kawai kiran ku ya koko akwai wani abu da ya ce muku?
Kawai kiran mu ya ce mu zo mu mai shara. Muna shigowa sai ya ce ai ko da mun ɗaukan mai ƙarahu, ya kulle gida. Ya ce in ba mu gaya mai gaskiya ba zai haɗa mu da kare. Ya ɗauko ya ce ya kawo bugun mu da bulala, ya cina da kakkare, ya ɗauko ya ɗebo bulala zogala ya kawo bugun mu, ya ɗebo falwaya ya kawo bugun mu.
A to dama can kun san gidan, kun taɓa zuwa gidan ne?
Ba mu taɓa zuwa ba.
A ya saba ganin ku dama?
A'a.
Ba ku san shi ba?
Ba mu san shi ba.
Na'am. To lokacin da yana dukan naku, kun yi kuwa, babu wanda ya kawo muku ɗoki?
Mun yi kuwa, ana ta bubbuga gida bai buɗe ba.
Na'am. Gabatar da cikakken sunanka.
Abdulsamad.
Me a takaitaccen abin da ya faru?
Ya kira mu yayi. Sai ya ce mu zo mu mai shara. Da mun ka zo mun ka mai, sai ya ce mu zo mu mai shara. Sai mun ka shigo, sai ya rufe gida. Sai ya ce mana dama mu ne ka ɗaukan mai ƙarahu. Kuma ba mu ma san shi ba. Ya ce muna ɗaukan mai ƙarahu, ya kama mu yana ta bugu.
Da ya ce ku zo ku yi shara, kun fara sharar?
A'a, ba mu fara ba. Sai ya ce mu ne ka ɗaukan mai ƙarahu. Sai ya ce yana haɗa mu da kare ko mu gani mai gaskiya. Sai mun ka ce ba mu na ɗauka ba, sai ya fara ɗauko itace yana bugu mu. Sai itace ne kakkare, ya katso ganyen zogale yana ta bugu mu. Ya ɗauko wayar wuta yana bugu mu. Sai wanga da ya ji bugu sai ya ce wanga ƙarhunan suna gidan su wanga. Sai da ya ce in an ka je ba a gansu ba sai ya sa an kulle mu an ƙara ba mu kashi. Sai wata mata ta taho, sai ta ce ya hankuri ya kai mu santara ko ya ƙyale mu. Sai ya ƙyale mu mun ka tafiya.
Kun ta kuwa haka?
Eh.
Kai, mi a cikin sunanka?
Abubakar.
Ina me ke faruwa?
Wani ne ya kira mu ya ce mu zo mu mai shara, muka ce in dai shara ce ko kyauta muna iya ma. Ya kulle mu cikin gida ya ta bugu, ya ta bugu, kare abun ya ce ya kare, ya ɗauko ya wuta ya kare, bulala zogale ta kare, ya samu cikin ɗakin kare, har ya kira kare. Ya mutanen da ta ba shi haƙuri ya yi yamma, ya ta bugu ma ce ya ce ga yana nan mu zo mu nan sai wasu mutane sun ka jawo shi ƙara an sun kai magana sosai, ya ce mu wuce mu gida.
Yanzu wannan duk da duk jimo duk bulala ce ko icce?
Eh, bulala ce.
Nan duk icce ne da bulala?
Eh.
Inna lillahi wa inna. To mai kallo da saurare, kana gani yadda wannan bawa Allah yamma wannan yaron, a shi ma daga ciki nan daga cikin shi kuma wannan kun ga yanan duk ya faffalke mai jiki da sauransu. A shi ma wannan gashi nan ka shi nan duk ya fashe. A kamar yadda kuke gani, wannan bayan kan shi ne duk ya faffasa mai baya da kan shi da sauransu. A to kai tsaye dai yanzu a ga su an kawo su a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A bari mu ji ta bakin mahaifinsu ga yadda suka same shi. Gabatar da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Ibrahim Muhammad, mazaunin Birnin Ruwa.
Daga muryanka.
Sunana Ibrahim Muhammad, ina zaune ne a Birnin Ruwa.
A to, ga waɗannan yara su uku, ya kake da su?
Wannan ɗan ɗana ne.
Kai ka haife shi?
Ni na haife shi.
Na'am.
Wannan ɗan ɗan makwabcina ne, maraya ne.
Na'am.
Mahaifin shi ya rasu. Wannan shi ma ɗan ɗan makwabcina ne. Shi kuma yana tsallaken titi haka.
Na'am.
To ina gida na kwanta bacci, sai aka ce mai in taso in ga halin da yara suke, sun yi jina-jina haka, amma wani ya musu jina-jina. Na tambaye su mi ka faruwa, suka ce wani ne ya kira su da niyyar su mai shara, suka rufe gida suka kama shi, ya kama su ya ba su kashi, sannan kuma har ya musu barazanar cewa shi ɗan sanda ne. Sannan duk inda za a kai shi a kai shi, babu wata matsala. Don haka su zo su sanar da uwayensu. To daga ƙarshe wasu yara ne matasa samari, ban ma san su ba, su suka zo suka kawo man yaran, suka ce mutane sun ba da shawara a kai su police station, a kai shi police station, a je a kai report. Sai na ga cewa abin da ya dace in zo nan human right, in zo in kawo complaint da niyyar cewa a kwatan ma yaran mu haƙƙi, kuma ina roƙon wannan al'umma ne a wannan ƙungiya mai albarka.
A babban lokacin da aka kawo ma waɗannan yaran, ka yi yunƙurin zuwa wajen shi wanda ya musu wannan aika-aikan?
A'a, da yake sai dai ita yau wannan yaron ta yi yunƙurin a ɗunguma a tahi a je waje ne.
Na'am.
Nace to idan muka tahi za mu ɗauki hukunci da hannunmu in mun same shi kamar yadda ya ɗauka. To shi in bai da hankali, mu muna da hankali, mun san hukuma. Don haka bari mu zo mu kawo ma hukuma, ita kuma ta bi mana haƙƙinmu akan irin wanga bugu da ya ma yara. Wanda yake ko da kayan shi sun ka ɗauka, bai kamata ya musu irin wanga hukunci da hukunci da hannun shi ba. Bisa ga wannan dalili ne muka zo ƙarƙashin wannan ƙungiya.
Su dama yaran unguwarsu guda?
Eh, dukan su unguwarsu guda.
Da shi wancan dai wanda ya musu dukan?
A'a, shi motor gate yake, wajen gidan Gajan, wajen kusa ga gidan Alhaji Sule Mai Magani.
Na'am.
Akwai makaranta na nan kusa ga wurin, nan mutumin yake.
Musulmi ne ko Kirista?
Musulmi ne, Nasir a sunan shi, mun tambayi sunan shi, Nasir a sunan shi.
Na'am. To yanzu dai kai tsaye gashi kun zo a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A yanzu me kuke buƙata?
Yanzu muna buƙatar wannan ƙungiya da ta taimaka mana ta ƙwatan mana haƙƙinmu ga wannan mutum da ya zalunci ɗiyanmu.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ranka ya daɗe, gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Masta Janyau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga waɗannan 'yan ƙananan yara su uku a gabanka, wanda aka kawo su da cewa wani ya musu hikima ya ce su zo su mai shara har gida, inda ya kama su ya ɗaure su ya ba su kashi, ga duk yadda ya jijji musu ya fasa musu kai, alamun da ya ne ya kashe su, wanda yake cewa wai yana zargin cewa su suna shigowa suna ɗaukan mai ƙarago. A ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bi domin tabbatar da adalci idan ta tabbata, duk da yake da ta tabbata ɗin?
So wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma wannan zalunci ne, kuma cin amana ne, kuma rashin kunya ne da kuma rashin sanin daidai. Wanda yake ita doka tana faɗa kan kowa, kuma gidan kowa, ma'aikatar kowa, kuma tana faɗa ma kowane irin mutum. Wannan ina ganin bai san abin da aka ce ma doka ba. Ka samu ɗan adam kuma yara 'yan ƙanana, muna kare 'yancin ɗan adam, to ga ɗan adam kuma ga ƙarunta, ga su 'yan ƙananan yara. So wannan matsala gaskiya ta yi muni, wanda ya zo ya buga su ya fasa musu kanu. Take yanzu mun tura a je a zo da shi, an ce ya gudu. Amma duk da haka mun kira da mai gidan shi wanda yaka magana cewa duk inda aka kai shi ko wace hukuma ce bai minti 10 zai dawo. Wannan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Da ya isa don me ki tsayawa? Kuma ina tabbata mai kahin mu haɗu shi, wallahi wallahi ba wurin wata hukuma zai iya taya ga yanzu muna cikin wata matsala a ce to minti 5 ko minti 10. Wannan ba gaskiya ba ne kawai alama. Idan bai sa abin da aka ce ma human right ba, ya faɗa koma, ko kuma in ce ya faɗa hannu. Don abin da aka ce ma koma wata abu ce wadda aka yi kwatsa ta kamun kihi, wadda in kihi ya shiga duk faɗin ruwa bai iya ta. So wannan koma ta human right ya shigo cikinta, kuma in Allah ya ba zai hita ba, kuma za mu ɗauki dukkan matakin da ya dace na neman wannan yara haƙoƙansu in Allah ya yarda. Kana ina kira ga mutanen jihar Zamfara, Mu sa jin tsoron Allah ga al'amuran mu. Duk ƙarhinka, duk ikonka, Allah ya ce innal izzata lillahi jami'an, ƙarhi da buwaya suna wurin Allah maɗaukaki baki ɗaya. So babu mutumin da yake da ƙarhin da ya wuce ƙarhin Allah, babu wani mutumin da yake da wata isa. Allah shine azza wa jalla, shine mai girma da maɗaukaka, kuma shi an mabuwayi, shine kaɗai ya buwayi kowa, ya buwayi ƙarhin kowa, ba ɗan adam ba. So insha Allah wannan yara da mahaifansu da duk mutanen da sun ka zo wannan wuri, don mutane sun yi tururuwa zuwa nan wurin akan ganin me zai faru, ina ba mutane haƙuri, a guji ɗaukar doka da hannu ko mai da martani. Insha Allah wannan matsala ta zo gaban mu, za mu yi iyayenmu, za mu haɗa da hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara, wanda yake za mu tabbatar da cewa wannan mutum ya zo hannu, kuma za mu tasa ƙeya ta gaba tun daga nan wurin mu har zuwa wurin 'yan sanda, har zuwa gaban kotu, har zuwa gidan yari in Allah ya yarda. Kuma dukkan hukuka wannan yara muna so mu tabbatar da cewa an dai hukunta shi na farko. Bayan an hukunta shi, kana mu dawo neman diyyar cin mutunci da cin zarafi da kuma jininsu da ya zuba ba bisa ƙa'ida ba. Wannan kenan. Don ban san wani mutumin da ya isa ya shigo ciki ba ya ce wai a ƙyale shi ko a rabu da shi ko ya gwada mutane hin ƙarhi. Wannan ko alama, ko alama ba za ta faru ba. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara, dukkan wanda irin wannan matsala ta taso ta sama, to ya garzayo ya zo nan ofis ɗin nan. Insha Allah za mu yi monitoring, za mu shiga ciki, mu haɗa da duk hukumar da ta dace, ko mu yi tsaye mu bibiyi abin ganin sai an yanke ma duk wanda irin wannan matsala ta sama hukunci in Allah ya yarda. Kana dukkan masu neman nan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Ina godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba nan ofis a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.